Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan har kana forex trading, wato ka iya analysis, ka san yadda ake forex trading, ka iya komai akan forex trading, ka in fact kana da harkan forex trading, amma har yanzu baka making kuɗi a forex trading, sai losing kake yi, to ba mamaki kana wayannan mistakes ɗin guda biyu kenan, ko kuma abubuwa ciki guda biyun nan su ne suke hana ka samun kuɗi a forex trading. Abu na farko shine strategy hopping. Menene strategy hopping? Wato ka rika caccanza strategy anyhow, baka da base. Wato yau kai ne support and resistance, gobe kai ne ICT, jibi kai ne smart money concept. Ga su nan dai kawai, yau jibi kawai kaga wani sabon strategy, ka ce kuma zaka je kai ma ka ƙara yin wannan strategy, ka rika amfani da shi, wato domin ka rika making kuɗi. Idan har kana strategy hopping, na tabbatar ma cewa ba za ka rika making kuɗi a forex trading ba, so da me? Baka da base. So abin da ya kamata ka yi shine ka samu strategy guda ɗaya wanda za ka daka shi, ka daka shi dakawan gaske, in the sense that duk lokacin da ka ga irin kana analysis akan wannan strategy wanda ka dagewa, za ka cewa ya zama ma kaman jini, wato za ka rika making kuɗi a forex trading matakar baka strategy hopping. Abu na biyu kuma shine baka da risk management, sannan kuma baka da plan. Abu na biyun kenan. Risk management ɗin is very very important, wato ka samar ma kanka plan wanda zai tallying da risk management naka, in the sense that duk lokacin da plan naka ya ce ma kai buy, kai buy ne kawai. Duk lokacin da plan naka ya ce ma kai exiting market, kai exiting market. Duk lokacin da risk naka ya kai highest risk naka, ka fita a market ɗin. Ko kuma irin in strategy naka, ko kuma ce plan naka, ko kuma risk management naka ya ce ma in kai losing $10 a rana ba za ka sake shiga trade ba, to kana losing $10 nan, kar ka sake shiga trade. Ko kuma in risk na management naka ko kuma plan naka ya ce ma da zaran ka yi making $50 a rana kar ka sake shiga trade, kai kar ka sake shiga trade. Yana riga kana riga ka samu $50, kar ka sake shiga trade. So abubuwa guda biyun nan yana hana mutane da yawa samun kuɗi a forex trading. So idan ka tabbatar cewa kana abubuwa guda biyun nan, ko kuma irin kana da mistake abubuwa guda biyun nan, kai kokari ka gyara, so da me? Ka rika samun kuɗi a forex trading. Forex trading yana da daɗi, sannan kuma idan ka rike shi da kyau, Allah da za ka rika making kuɗi online. So kar ka manta ka mana liking, kai following, kuma ka tabbatar ka sharing. Assalamu alaikum.